Ma'anan maulidi ya gaya mana tarihin manzon Allah da rayuwarsa da kaza, mu ji wayewa, mu ji komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mubaya'a da mutanen Madina su 70 da mata uku a cikinsu, yake cewa duk abin da na yi da ku, ku mazan nan, su ma na yi da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cikakken sunana Ismailu, sunan mahaifina Umar. A neman lakabi da Mai Diwani saboda yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, diwanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da nake karantawa. Ba wani matsayi ne babba da ni ba, almajiri ne. Na yi karatuka na boko ɗin da na Arabiya ɗin, na je garuruwa da yawa, ina da shaidodi na malamai da yawa duk gabaki ɗaya. Kuma har yau ina ƙirga kaina cikin karatu nake, saboda waɗannan ci gaba da ya zo wa duniya, waɗannan wayoyi, waɗannan abubuwa da suke zo wa mutum da karatun da duk yake so da duk fannin da yake so ya ci gaba. Har yau na ɗauka na a cikin a makaranta nake, a ci gaba da karatu nake. To wannan shi da ɗan kaɗan abin.
Akramakallah, idan aka ce maulidin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi?
sallallahu alaihi Idan aka ce maulidin fiyayyen halitta, ana nufin tuna ranar da aka haife shi, rana mai girma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Ƙur'ani, ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, wa zakirhum bi ayyamillah. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, haka kuma mu musulmi mu dinga tunatar da kanmu kwanakin Allah, kwanakin Allah. Kowanne kwanaki kwanakin Allah ne. Kwana kwano ne, ba shi da wata daraja ta kansa. Da kwanan Litinin, da kwanan Lahadi, da kwanan Asabar, da kwanan Juma'a, da duk iri ɗaya ne, sai abin da ya faru a ciki. Idan aka haife ka a cikin kwanan Litinin, to lalle Litinin tana da daraja a cikinka, a wajenka. Idan ka ci jarrabawa a cikin kwanan Juma'a, kwanan Juma'a tana da daraja a wajenka. Idan ka yi kaza, ka samu wani ofis a wata kwanan Asabar, tana daraja a wajenka. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mu dinga tunatar da kanmu wa'annan kwanaki. To babban kwanaki, akwai kwanan da Allah ya sauka mana da wannan addini, akwai kwanan da Allah ya sauka mana da Ƙur'anin nan, akwai kwanan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nasara Badar, akwai kwanan da Allah ya taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi buɗin Makka, akwai kwanan da Allah ya taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika saƙo daga sama, tun saƙon da ya fara daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har zuwa wannan manyan littafai da muka sani, a Taura, Injila, Zabura, har zuwa Qur'ani, Old Testament, New Testament din da kaza. Qur'ani ya zama cika. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To wannan ma kwana ne abin ai farin ciki da shi duk gabaki ɗaya. Akwai kwanan da ya fi ƙarfin hankalin mu, amma shi ma manzo Allah ya ce wai na muna da shi, ranar da manzo Allah ya koma zuwa ga Allah. Sahabbai suka ce, rayuwarka dai mun san ma rasuwar ka fa. Ice ina nan wajen Ubangiji na, duk aikin ku in an kawo yana shiga ta gabana, in na ga alheri in munna, in na ga sharri kuma neman muku gafara wajen Allah tabaraka. To kaga wayannan kwanaki dukkan su masu daraja ne, dukkansu ya dace mu dinga yin munna a cikinsu. Amma waɗannan kwanaki duk gaba ɗaya da ba a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina za a same su? Kaga ashe yanzu kwanan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, murna da haihuwar manzon Allah sallallahu shine babba, wanda shi ya ba mu aka zo da addinin, saboda Allah ya zaɓa addinin nan na Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallama a hannunsa zai zo. Ahum ya qasimuna rahmatar rabbik. Mutanen Makka sun ce ya Allah ya rasa wanda zai aiko sai Muhammadu, ga mutane, ga wani babba a Ɗa'if, ga wani babba a Makka. Bai Allah ya ce a ni na san waye ya dace, shi na ga ya dace. To da ba haife shi ba da ma'ana ba samu ba duk wannan nasarori. Sannan ranar da muka sami yancin kai a Nigeria, wannan ayyamun rabbi ne, kaga duk 1st October ya mun tuna ta, ranar da kowa da ya ci wani matsayi duk gabaki ɗaya, ranar da aka zauna lafiya aka bar yaƙin basasa tuna ta ake, ranar da aka yi kaza duk gabaki ɗaya. Wannan duk Ubangiji ya ce mu fazakirhum bi ayyamillah duk gabaki ɗaya. To wannan yana daga cikin ma'anar maulidi, murna da ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda ya rawa gani ma, ma'anar wannan kowa ya yi ƙoƙari a fanninsa har ya zama gwarzon namiji a fanninsa, ko an so ko ba a so ba sai an tuna shi. In aka zo wannan aikin ko in aka zo wannan magana sai an ce Allah ya ji kan wane, da wane ne ya kaza, wane ne ya kaza. A mulki an samu gwarzon mazaje, a kuɗi an samu mazaje, a karatu an samu mazaje, a kowane fanni an samu mazaje, a kimiyya, a waye duk gaba ɗaya. To kowa ya ƙoƙari a kowane fanni yake ya zama gwarzon namiji, shi ma sai an yi maulidinsa, ma'ana sai an tuna shi duk gaba ɗaya. Ma'ana maulidi tuna da ranar da Allah ya ba mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a taƙaice.
To haka makalla, ta wasu hanyoyi ya kamata a bi wajen gudanar da wannan murna na haihuwan fiyayyen halitta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallama? Kowace jama'a tana da sakafa, tana da culture da take yin murnar haihuwa da shi. Kowace jama'a, mu dai saƙafanmu a ƙasashen Hausa da kaza, mu zauna mu yi ta karatu, a yi taro, ga rumfunan mata daban, ga rumfunan maza daban, a karanta ƙur'ani, a karanta ƙasidodin manzon Allah, yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An yi yabo a gabansa har ya ba da lada a kan yabo, har ya ba da lada a kan yabo duk gabaki ɗaya. A yi duk waɗannan abubuwa, a yi sadakoki, a raba alewoyi, a raba abinci, a raba kaza kaza duk gabaki ɗaya, a yi nishaɗi har a yi haihuwar manzo Allah, a ka tarihin cikinsa da haihuwarsa duk gabaki ɗaya. Idan an zo wajen haihuwarsa a tashi tsaye a yi masalati duk gabaki ɗaya, har a yi addu'a, a yi ɗaurin auraye, a yi sunaye, neman albarkar wannan rana da neman albarkar waɗannan musulmi da suka taru duk gabaki ɗaya. Mu a culture mu ta Hausa haka ake. Za ka samu culture wa'yansu 'yan uwa duk gabaki ɗaya. Nigeria tana da culturoci da yawa, Afirka tana da jama'u da yawa duk gabaki. Wa'yansu kuma za a zo da ganguna ma a buga su nasu abin kenan. An zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi haka. Mutanen Habasha sun zo sun yi rawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin rawar Shaka Zulu ɗin nan da ake cewa wasabatun wa kaza, tsalle tsalle da kaza kaza. Sai na Umar a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar kuma suna faɗan manzon Allah maganganu. Manzon Allah ya ce a fassara min me suke cewa. Suna cewa Muhammadu abdun salihun, Muhammadu mutum ne managarci bawan Allah. Manzo Allah ya dinga cewa yawa ku yi 'ya'yan wane, ku yi himma duk gaba ɗaya. Wannan shine addinin mu, mun karance shi, mun san shi iya ƙarfin mu cike da wani ba zai zo ya ce zai ɗora wa halitta culture mabambanta, yare mabambanta, kaza kaza, ya ki ɗora musu yaren addinin da ya zo da shi, ya ce sai abin da yake zo zai ɗora musu ba. Kowa da irin nasa, sai dai kowa ya san. Kamar wani ya tambaye ni akan wa'yansu ɓata gari da suke ɓata gari, sunansa ɓata gari a ko ina ana samunsa, ba sai a wajen maulidi ba. Dama shi abin da yake so ya ɓata komai, ya ɓata komai. To in dai muna da adalci, kan mu yi wa jama'a hukuncin ɓata gari duk gabaki ɗaya. Masu maulidin nan in su 10 ne, ɓata gari za ka same shi guda ɗaya ne. To mu kula da guda tara ɗin nan, mu bar ɓata gari guda ɗaya. Masu maulidin nan in su 100 ne, za ka samu masu ɓata garin nan 10 ne kawai. To mu bar shi duk baki ɗaya. Ba za ka zo gidan mutum ya ƙera gida ba, ya ƙera kaza kaza, kawai baka kalli ko head dustbin, kawai kwandon shara za ka dinga kalle ka ce gidan nan ba shi da komai, head dustbin kawai duk baki ɗaya. Wannan ba adalci ba ne duk baki ɗaya. Zamani tsarkake irin na manzo Allah sallallahu akwai ba ta gari.
Akwai wanda sun gugudu wajen yaƙi, sun so rayuwar manzo Allah ma ta ƙare duk baki ɗaya. Akwai munafukai, akwai, amma duk bai sa an ce sahabbansa haka suke ba. Fada ubangijinmu, Iblis daga nan ya zo mana. A bai sa an ce duk su Jibrilu da kai ta nan ma aka gane ashe ba za a taɓa cewa 100% an cika ba, dole sai an saba ta. Da akwai 100% cikakke, da fadar Ubangiji ce dace haka, amma Iblis ta can ya zo duk ga baki ɗaya. Kaga mutum dai shi ya san me yake so, ya ɗau alherin, ya watsar da sharrin, ya bar kallon sharri ɗin, sai duniya tafi lafiya. Amma a ce za a yi wa abu mai yawa, majority mai yawa na kirki, a ce za a yi mata hukuncin yan kaɗan na sharri, kaga ba za duk wanda ya ce zai ɗau wannan ma'auni to ba zai taɓa yin wani aiki ba, don ba wani aiki da ba ɓata gari a ciki, kowane iri ne duk gaba ɗaya.
A ƙarshe, wani irin kira kake da shi ga al'ummar musulmi na ganin sun rungumi kyawawan ɗabi'u na fiyayyen halitta?
To wallahi bare wannan lokaci da muke munnar manzo Allah ya cika shekara 1500. Duk abin da ya cika shekara 100, kamar yadda Annabi ya faɗa, duk abu in ya shekara 100 to yana buƙata a sabunta shi. Duk abu in ya shekara da haka manzo Allah ya ce duk bayan shekara 100 Allah yana aiko wanda zai sabunta addinin nan. Jibi shekara 100, yau addinin nan namu shekararsa 1500 da 500. Ai haka shi ya dace a sabunta shi. Abubuwa sun lalace, siyasa ta shiga tun ta manyanmu na farko ɗin, siyasa ta shiga, komai ya shiga cikin addini nan. Duk waɗansu maganganu galibi na siyasa ne aka mai da su cikin karatu duk gabaki ɗaya. An yi daular Umawiyawa da kirkinta da rashin kirkinta, an yi daular Abbasawa da kirkinta da rashin kirkinta, an yi daular Ubaidiyawa, an yi daular Fadimiyawa, an yi daular Usmaniyawa, har zuwa 1920 lokacin da daula ta faɗi, zamanin Ataturk, daula ta faɗi duk baki ɗaya. Kowace da irin siyasarta, kowace da malaman da suka shigar da siyasarta cikin abubuwa. Ya dace mu gyara addininmu, ya dace malamai su koma manyan littattafai, a koma wa Ƙur'ani tukun, sannan a koma wa ingantattun hadisai masu haɗa ba masu rabawa ba. Mu kula, a koma wa manyan maganganun salafu tun na can farko ɗin duk ga baki ɗaya. Mu gyara addinin nan namu, zamani yayi, kuma mu dawo da kwakwalwarmu wannan zamani, ba mu dinga ɗaukan kwakwalwarmu a musulunci muna mai da ita shekara 1500 da suka shige ba. Mu fassara addininmu da wannan zamani, ba mu dinga fassara shi da maganganun shekara 1500 da suka shige ba. Mun zama mu baya, ba mu da wani ilimai, ba mu da wani technology, ba mu da wani ci gaba. Ba wai addininmu ne ba shi da shi ba, addininmu shi ya kawo na abubuwa. Amma tun daga karni na 7, ina jin takaicin faɗan wannan, tun daga ƙarni na 7 aka kashe duk wani fanni a addininmu, fanni wajen 15 aka kashe shi, aka bar fannin haram da halal kawai. Yau duk wanda ya ɗau waya a addinin musulunci so yake halal ce ko haram ne. Duk wanda ya tsaya a gaban kyamara a addinin musulunci, kuma ni ya zan yi in ci gaba da ita duk gaba, mai amfanin hankali? A'a, hankalinmu mu yau musulmi ya zama na halal da haram, ya zama na bidi'a da sunna, ya zama na waye da waye. Zamanin da an hau tauraro, an hau wata, an hau kaza, an hau kaza, amma wani daƙiƙi yana nan shi ba shi da wata magana sai haram da halal, sai waye, sai an haɗa mata da maza. To dawa kake so a haɗa da kaza duk baki ɗaya? Wajen mata daban, wajen zaman maza daban. To ya kake? Akwai ƙasashen musuluncin ba za dai duk musuluncin mu dai duk ba za dai ka ce mun fi Sudan ba duk baki ɗaya. Duk taron da za su yi a cakuɗa ma ake. Duk ina da malamai ma a Chadi duk gabaki ɗaya. Duk cakuɗan da za a yi tare ake gaisawa, duk wanda ya ga kanwarsa ko ya ga uwarsa ko ya ga kaza, duk gaba musulunci ne, tare zai abu. Har an da daga tafiya ma uba zai zo ya rungume yarsa, yar za ta zo ta rungume. Ka gaya mana me aka ban mana mu Hausa? Kai da uwarka, sai dai uwarka tana can gefe, ka kana gefe, baba ina kwana. Ka rasa tawashe za ka je kusa da uwarka. Kai da matarka sai dai ku haɗu a gado. Amma mun dawo daga ƙasar waje da wayewa kaza kaza, mun yi mu dinga gaisa da 'ya'yanmu, amma abin ya gagara. Da ka ba wa 'yarka hannu sai ta dinga wani kaza, wai me ya faru ne diga? Da ka ba matarka hannu sai ta dinga kaza, wai me ake so a ce mana zancen haɗuwar maza da mata ne? Haka Allah ya haɗa mu. Mace ce ta haife mu duk baki ɗaya.
Addinin Musulunci ya girmama ce duk gabaki ɗaya. Aqad, wannan babban malami na Misira, wanda saboda iliminsa aka sa masa Aqad, duk iliminsa rikici ne duk gabaki ɗaya. Aqad yake cewa duk wani addini sai kaga yana sunkuyawa wata mace. Duk wani addini sai kaga yana sunkuyawa wata mace. Hatta mu a cikin addinin Musulunci, kowa ya zo gaban Sayyida Faɗimatu 'yan manzon Allah sallallahu alaihi, sai ya rusuna mata. Haka Kiristoci sai sun rusuna wa Sayyida Maryam. Haka ƙasa shauran al'ummatai duk gaba ɗaya. Amma mu ba wanda zai zagi wani taro ko ba, sai dai ce an haɗa maza da mata. To wai wa kake so a haɗa? Don haka duk ƙabilu sun ci gaba, duk matan ƙabilu sun ci gaba, amma matanmu na Hausa ne ba su ci gaba ba duk gaba kiɗa, saboda irin wannan fatawa ta daƙiƙan malamai, an haɗa mace da namiji, an ina aka haɗa su, an yi rawa mace da namiji, rawan da ake a gidan biki nawa, duk gabaki ɗaya. Mu ko mu waye, mu waye, mu waye. Ma'anan maulidi ya gaya mana tarihin manzon Allah da rayuwarsa da kaza, mu ji wayewa, mu ji komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a da mutanen Madina su 70 da mata uku a cikinsu, yake cewa duk abin da na yi da ku, ku mazan nan, su ma na yi da su duk gabaki ɗaya da kaza. To mu waye ƙwarai da gaske, ma'anar maulidi kenan duk gabaki ɗaya.